282 ba cikin baka. Wasiƙar Malam Abdul Jabbar Kabara zuwa ga babban jojin Najeriya, wadda aka wallafa a shafin makarantarsa, wato Ashabul Kahfi Warraqim da ke birnin Kano. Har ma daga cikin martanin da mabiyan malamin suka bayyana a shafin Facebook, ɗaya daga cikin ɗalibansa, Fatihu Alfadim, ke bayyana cewa ya shiga ruɗani tun a ranar da malamin ya zayyana musu waɗannan batutuwan a gidan yarin Kurmawa. To yanzu kuwa sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da wasiƙar ta ƙunsa. Shehin malamin ya buɗe takardar da "Mai girma mai shari'a, tare da dukkan girmamawa. Ni Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, a matsayina na mai ɗaukaka ƙara, na rubuta wannan takarda zuwa gare ka domin na ɗaukaka ƙorafina akan ɗaukaka ƙarar da aka ambata a saman wannan takarda. Sakamakon rashin samun amsa daga babban alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya akan wannan ƙorafi da na aika mata a cikin rubutattun takardu waɗanda na aika mata da su karo biyu kamar haka." Malamin ya ce na ɗaya a ranar 18 ga watan Fabrairun 2026, mai taken ƙorafin ɗaukaka ƙara, mai lamba ca a baka kana baka watan Janairu baka 2026. Takardar da nake gabatar da ita a matsayin Exhibit A a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ce sai na biyu a ranar 13 ga watan Maris na shekarar 2026, a takarda mai taken jini ga waccan takarda ta farko wanda muka ambata lambobinta a sama, wadda aka aika a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2026. Malamin ya ci gaba da cewa ita ma dai wannan takardar ban samu amsa a kanta ba, sawa'un amsa rubutacciya ko amsa a aikace kwatankwacin takardun farko. A don haka nake gabatar da ita a matsayin Exhibit B a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ce ga muhimmin jan hankali ga mai girma Chief Jojin Najeriya. Shehi malamin ya ce babu shakka duk mutum mai adalci, ko da bai san shari'a ba, idan ya bibiyi waɗannan takardun ƙorafi nawa da idon basira, zai tabbata cewa da hukumar shari'a da gwamnati sun yi amfani da ƙarfinsu a wannan shari'a tawa, sun keta alfarma ta ba bisa ƙa'ida ba, kuma sun zalunce ni ba tare da na aikata wani laifi ba. Malamin ya ce duk mai adalcin da ya karanta rikwad ɗin wannan wasiƙa tawa mai shafuka kusan 5,000 zai yi takaici tare da alhini akan rashin adalcin da ƙarfafan ƙasa suka gwada min, tun daga kan gurfanar da ni har zuwa kan yadda babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ta gudanar da wannan shari'a cikin rufewar ido tare da amfani da ƙarfin kotu wajen ƙaƙaba min laifin da ya bayyana a fili ƙarara ga wannan kotu ko da wasa ban aikata wannan laifi ba. A tare da haka, kotun ta yi ƙazaman hukunce-hukuncen da ta yi, ciki har da halatta jini na ta hanyar kisan rataya. Malamin ya ce duba zuwa ga yadda shari'a da gwamnati suka yi amfani da ƙarfi wajen hana ni hakkin ɗaukaka ƙara da na yi tun a ranar 23 ga watan Disamba shekarar 2022, kwanaki 8 kacal da yi min hukunci. Malamin ya ce haka zalika na sake yin filing a ranar 22 ga watan Mayu na shekarar 2022, a duba shafi na 85 da shafi na 100 cikin wannan takarda ta ɗaukaka ƙorafi domin gani da ido. Duba da yadda ɓangaren shari'a suka yi amfani da ƙarfi wajen hana wannan ɗaukaka ƙara tawa matsawa ko da nan da can. Kazalika malamin ya ce duba zuwa ga yadda ɓangaren respondent suka sa kotun ɗaukaka ƙara ta Kano ta yi ruling na rashin adalci, ta rushe motion on notice ɗin da na shafe kusan shekara guda ina proceeding ɗinsa. Motion on notice ɗin da ya lashe kusan sama da naira miliyan 20. Amma haka kotun ɗaukaka ƙara ta rusa shi a sadara 4.5. Malamin ya ce duba zuwa ga yadda respondent suka kuma yin amfani da ƙarfi suka kuma tsaye da ɗaukaka ƙarar da na shigar a karo na biyu tun ranar 17 ga watan Disambar shekarar 2024 zuwa yau ɗin nan 26 ga watan Maris na shekarar 2026. Malamin ya ce a duba shafi na 19 a cikin wannan takardar ɗaukaka ƙorafi domin gani da ido. Malamin ya ci gaba da cewa duba zuwa ga yadda alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka tasamma yin amfani da ƙarfin kotu su lalata wannan ɗaukaka ƙara ta hanyar danna shi da ƙarfin tsiya cikin fayil ɗin alƙalan da su ba su da hurumin yin wannan ɗaukaka ƙara. Malamin ya sake cewa a duba shafi na 57 a cikin wannan takardar ɗaukaka ƙorafi domin gani da ido. Malamin ya sake cewa duba zuwa ga yadda hukumar kurkuku ta yi amfani da ƙarfi ta raba ni da baki ɗayan takardun shari'a ta, kuma ta yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi mata kan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A duk waɗannan jawabai da suka gabata daga wasiƙar Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, duk waɗannan jawabai ba su ne abin la'akari ba, ba su ne ainihin saƙon da wasiƙar ta ƙunsa ba. Ina so ku ji ainihin gundarin saƙon da yake da mahimmanci a cikin ita wannan wasiƙa ta Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. E, da haka duk wannan gabatarwa ce, yana faɗin abubuwan da suka faru, yana faɗin abubuwan da aka tsallake, yana faɗin cewa an yi kaza, an yi kaza, ya yi fayil miliyan 20, ya kashe kaza, ya kashe kaza, ana taɗe masa shari'a ba ta tafiya yadda ya kamata. To duk wannan ba shine saƙon mai mahimmanci ba. Ku saurara ku ji saƙon da Malam Abdul Jabbar ya aiko a cikin ita wannan wasiƙa tasa.
Kirayen da nake gabatar da samfurinsu a matsayin Exhibit C a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya sake cewa duba zuwa ga yadda mai girma ministan cikin gida ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi masa akan lamarina, wanda nake gabatar da samfurinsu a matsayin Exhibit D a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Uwa uba, duba zuwa ga kasancewar wannan ofishi na Chief Jojin Najeriya shine waje na ƙarshe wanda doka ta tanada domin ɗaukaka ƙorafin shari'a ko ɗaukaka ƙara. Malamin ya ce duba zuwa ga haka, naga cewa babu makawa a wannan mataki na fito da sirrin da nake kunshe da shi na bayanin hakikar wannan kes nawa, ko hakan ta sa a samu adalcin da ake nema aka rasa a wuraren da ambatansu ya gabata.
To, ku fara riƙe waɗannan kalmomi na Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Ku fara riƙe waɗannan kalmomi masu mahimmanci. Cewa zai yi bayanin haƙiƙanin wannan kes ɗin. Zai yi bayanin menene haƙiƙanin shi wannan kes ɗin. Yawwa, menene haƙiƙanin shi wannan kes na Abdul Jabbar? Zai yi bayani da kansa, saboda tura ta kai bango. Tura ta kai bango, an kai lokacin da ya ga ya kamata ya fito ƙarara ya gaya wa mutane ne menene ma'ana na ainihin shi wannan kes nasa. To bari mu ji haƙiƙanin kes ɗin Malam Abdul Jabbar. Me haƙiƙanin kes ɗin? Da gaske ne ana shari'a ne da shi akan yayi wasu maganganu na rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suka kai shi ƙara, shi ne kotu ta gurfanar da shi akan maganganu na ɓatanci da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan haka aka ɗaure shi, ko kuma wannan fim ne? Wannan fim ne, amma ba shi ne ainihin haƙiƙanin sababin da ya sa wato Abdul Jabbar ya tsinci kansa a halin da ya tsinci kansa ba. To bari mu ji daga bakinsa menene haƙiƙanin kes ɗin Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Bismillah, Malam Abdul Jabbar.
Duk da cewa bayanin wannan sirri yana da matuƙar faɗi da tsayi da matuƙar zurfi, amma da yardar Allah zan iya yi na daga na takaita shi iyakar takaitawa a gabatarwa mai zuwa kamar haka. Bayanin sirrin da ya jawo wannan kes nawa a takaicen takaitawa. Malamin ya fara da: na tabbata cewa Chief Justice zai yi matuƙar mamaki idan na ce masa kishi na ga ƙasa ta Najeriya da kin yarda ta na haɗa kai da wata ƙasa domin cin amanar ƙasa ta ta ɓangaren salwantar da rayukan 'yan uwana 'yan Najeriya shine yasa masu madafun iko suka yi amfani da ƙarfinsu suka jefa na wannan hali.
A ai ba Chief Joji shi kaɗai zai yi mamaki ba, mu ma Malam Abdul Jabbar mun yi mamaki ƙwarai da gaske da muka ji waɗannan jawabai a cikin wasiƙarka. Muka ji cewa ashe kishinka ga ƙasarka Najeriya da rashin ba da haɗin kai don a ci amanar ƙasarka Najeriya, a sai da ita ga wata ƙasar, a zubar da jinin 'yan Najeriya, a ƙwace mulkin Najeriya daga hannun shugabanninta, a mai da ita baiwa ga wata ƙasa. Ashe wannan tsananin kishi da kake wa Najeriya shi ya ja maka wannan ɗauri na shekara 5? Ashe ƙin ba da haɗin kai da ƙin ba da goyon baya A ci amanar ƙasa, ƙasarka Najeriya. Ashe wannan shine ya ja maka wannan bala'i da kake ciki. Ashe wai ba ma maganar wai ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wasu malamai sun haɗa kai sun ƙulla maka makirci, kama yadda mabiyanka suka shekara 5 suna faɗa cewa malaman maja ne suka ƙulla makirci suka jefa ka cikin wannan hali da kake ciki. Ashe duk ba haka bane. Ashe duk ba haka bane. Ashe duk ɓata lokaci ake ta yi. Ashe mabiyanka ɓata lokaci suka yi ta yi, suna cewa malaman maja sun ƙulla ma makirci, an yi maka ƙarya, an ce ka ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ashe duk ba wannan bane. Ashe ainihin haƙiƙanin sirrin abin da ya faru shine Malam Abdul Jabbar ɗan kishin ƙasa ne, ɗan Najeriya ne na gari, ɗan ƙasa ne na gari, mai kishin ƙasarsa Najeriya. An masa tayi na ya ba da haɗin kai don cin amanar ƙasarsa Najeriya, ya ƙi bayarwa. So saboda ya ƙi ba da goyon baya, ya ƙi ba da haɗin kai a ci amanar ƙasarsa Najeriya, a zubar da jinin 'yan uwansa 'yan Najeriya. Akan wannan ne aka ƙulla masa wannan makirci, yake fama da bala'i shekara 5 yana ɗaure a gidan gyaran hali. Kai, wannan mu ma muna mamaki, Malam Abdul Jabbar. Gaskiya mu ma muna mamaki, ba iya Chief Joji ba, gaskiya mu ma muna mamaki. To amma bari mu barka mu ji ƙarashen zancen.
Kai tsaye zuwa ga abubuwan da suka faru a ƙarshe-ƙarshe, su ma ɗin a taƙaice. Kuma zan haɗa da ambaton sunan duk wani mutum wanda maganar ta shafa, saboda ba da ƙofar bincike ko kuma ɗaukar matakin shari'a. Malamin ya ce mutumin da ake kira Adamu Adamu, wato tsohon ministan ilimi, shine murhu kuma shine makamashin kunna wannan fitina tun daga farkonta har zuwa yau ɗinnan 26 ga watan Maris na shekarar 2026. Adamu Adamu ya kulla alaka da ni ta kan kira na a waya a shekaru sama da 20 da suka wuce. Bayan ya gabatar min da kansa a waya, ya ziyarce ni a gidana wanda yake unguwar Gwale, kuma daga baya alakar mu ta yanke. Bayan zamansa minista shine da kansa ya sake dawowa da ita. Malamin ya ce bayan dawowar alaka tsakaninmu, ya aiko min ɗaya daga almajiran wani malami mai suna Ibrahim Zakzaky, wato Malam Adamu Tsoho Jos. Shi wannan mutum shine ya kawo min goron gayyata zuwa babban taron musulunci wanda za a yi a birnin Tehran na ƙasar Iran. Malamin ya ce na amsa gayyata muka tafi wannan tafiya wadda take cike da yaudara da makirci mai tsanani.
To, jama'a, ku lura da wannan gaba, ku lura da wannan gaba mai mahimmancin gaske, cewa makamashin wannan yanayi da Abdul Jabbar ya tsinci kansa a ciki, da murhu ɗin da makamashin, shine tsohon ministan ilimi na Najeriya, Adamu Adamu. Tsohon ministan ilimi na Najeriya Adamu Adamu shine murhu, shine makamashi na jefa Abdul Jabbar Nasiru Kabara cikin wannan yanayi da yake ciki tsawon shekara 5 cikin ɗauri. Ministan ilimi Adamu Adamu shine uwa, shine makarbiya, shine makamashi, shine murhu na shirya wannan abu da ya faru ga Abdul Jabbar. Wato ba malaman maja bane, ba malaman maja bane. Ashe malaman maja su a fim ne, a fim ne da ake bayyanawa ana cewa wasu malamai sun haɗa kai, sun yi haɗa baki da gwamna wanda ya sauka, tsohon gwamnan Kano, sun haɗa baki da shi an ƙulla makirci ga Malam Abdul Jabbar, an masa ƙarya, an cuce shi, an yi kaza. Ashe duk wannan wai ba wannan ne abun ba. Kuma Abdul Jabbar ya san cewa duk waɗannan abubuwa da suka faru ba su ne haƙiƙanin sirrin jefa shi cikin wannan yanayi da ya tsinci kansa a ciki ba. Ashe tsohon ministan ilimi Adamu Adamu, wannan tsohon ministan ilimi da ke dama ana zargin ɗan Shi'a ne, almajirin Ibrahim Zakzaky ne, to wai shi ne ya haɗa baki da ƙasar Iran bayan gwamnatin Najeriya ta kifar da Ibrahim Zakzaky.
An ƙona Husainiya tasa, an rusa ta a garin Zaria. Bayan gwamnatin Najeriya ta gano cewa ƙasar Iran tana shirin samar da wasu 'yan daba, 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya, 'yan tawaye ga gwamnati, waɗanda nan gaba idan suka yi ƙarfi za su yi tawaye ga gwamnatin Najeriya, za su ƙwace mulki, za su yi kaza, za su yi kaza, za su ɗauki Najeriya ma gaba ɗaya su danƙa ta a hannun ƙasar Iran. Bayan Najeriya ta gano haka, sai ta sa sojoji suka zo suka fatattaki waɗannan 'yan tawaye, su ne almajiran Malam Ibrahim Zakzaky. Aka aiko sojoji suka fatattake su, aka rusa abin da suka gina, aka kwashi malaminsu a baro da ido ɗaya, ɗaya a hannu, ɗaya kuma a aljihu ko? To, bayan gwamnatin Najeriya ta gano cewa Iran tana ta ƙoƙarin samar mata da 'yan tawaye a cikin ƙasarta, kuma gwamnatin Najeriya ta magance wannan matsala, sai tsohon ministan ilimi Adamu Adamu sai ya haɗa baki da gwamnatin Iran cewa to ga wani wanda zai yi wannan kwangila. Gwamnatin Najeriya ta gama da wancan Ibrahim Zakzaky, an kwashe shi a baro, ɗaya idansa aljihu, ɗaya kuma a manne, ko an kwashe shi a baro, an gama da wancan yunƙuri. Don haka an yi failure. Iran ta yi failure samar da 'yan tawaye da ta yi yunƙurin yi a arewacin Najeriya don su yi ƙarfi ta samu damar ƙwace ƙasar. Ina fata muna fahimta, ko taimaka musu wajen su tawaye ga ƙasar, su ƙwace ƙasar su danƙa mata, ta yi failure. Abin da ya rage yanzu shine a nemi wanda zai maye gurbin wancan. Da aka tsohon minista Adamu Adamu ya zaɓo musu Abdul Jabbar, ya ce an samo wanda zai iya maye gurbin wancan Ibrahim Zakzaky. Ya kuma aiko masa wasiƙa cewa akwai buƙatar ya kai ziyara ƙasar Iran don ya gana da manya-manyan ƙusoshin gwamnati don a tattauna akan ita wannan manufa da wannan kwangila da za a bashi bayan wancan ya faɗi. Da haka aka aiko wasiƙa ta hanyar wani almajirin Ibrahim Zakzaky, Adamu Tsoho Jos. Kamar yadda Abdul Jabbar ya faɗa, wani almajirin Ibrahim Zakzaky, Adamu Tsoho Jos, ya kawo masa gayyata, aka rankaya, aka tafi ƙasar Iran don ƙulla wannan kasuwanci da kuma shirya wannan yarjejeniya tsakaninsu da shi Malam Abdul Jabbar. To yanzu Malam Abdul Jabbar yana fasa ƙwai, yana faɗin haƙiƙanin abin da ya faru ya gudana tsakaninsa da Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi na Najeriya kuma almajirin Zakzaky ɗan Shi'a, wanda ya haɗa baki da Iran don a ɗauki Abdul Jabbar a bashi kwangilar cin amanar Najeriya. A bashi kwangila ta cin amanar Najeriya. To bari mu ji, ku yi haƙuri jama'a, ku yi haƙuri, dole sai muna yin haka, kowace gaba sai mu tsaya mu fitar da ita. In muka gama za ku yi mamakin inda nake son kai mu.
Bayan sakin layi, malamin ya ce yaudara ta farko ita ce.
To, an saki layi, bari mu ji ya aka yi.
Bayan isar mu Iran, maimakon mu yi zango a garin Tehran kamar yadda Adamu Tsoho ya shaida min a lokacin bani gayyata, kawai sai suka wuce da ni zuwa garin Qom. Yaudara ta biyu kuwa, malamin ya ce maimakon Islamic Conference wanda suka ce da ni zan halarta, sai na ga sun kai ni wani taro na dubban mutane maza da mata a wani masallaci mai suna Jamkaran. Isar mu ke da wuya, suka gabatar da ni ga waɗannan dubban jama'a, amma fa da yaran su wanda sun san bana jin sa, kuma ba su fassara min ba. Wannan ta sa har aka gama wannan taro ban ji me suke cewa ba, balle na san akan me aka yi wannan taron. Sai dai kawai suna ta ambatar sunana tare da sunan Ibrahim Zakzaky, suka bani lasifika.
Ana ta ambatan sunanka tare da sunan Ibrahim Zakzaky, cewa shi Ibrahim Zakzaky gwamnatin Najeriya ta gano shi, ta naɗe shi, an kwashe shi a baro, an rusa Husainiya, an rusa gidansa, an tarwatsa karuwai da ya tara waɗanda za a yi amfani da su don tawaye ga Najeriya. An tarwatsa almajiransa da karuwansa, an tarwatsa su, an kwashe shi a baro, shi tasa ta ƙare.
Kai kuma sunanka kai ne second, wato abin nan, manufarsu, kai ne second hadaf ɗinsu. Ka gane? Kai ne second manufarsu. Yanzu kai za a yi amfani da kai don a haɗa kai da kai a ci amanar Najeriya, a haɗa kai da kai a ci amanar Najeriya, wato a yi tawaye ga Najeriya, a zubar da jinin 'yan Najeriya. Don me? Don a ɗauki Najeriya a danƙa ta a hannun Iran, domin Iran tana son ta samu wata ƙafa a nan Afirka, tana son ta samu wata ƙafa a nan Afirka. Wannan dama siyasa ce ta Iran, duniya ta shaida dama haka Iran take yi a ƙasashe daban-daban. Za ta je sai ta yi sponsoring ɗin 'yan daba, ta yi sponsoring ɗin 'yan tawaye, ta ba su makami, ta ba su kuɗi, su tara jama'a, su fi ƙarfin gwamnati, su yi tawaye, sai su ɗauki ƙasar sai su danƙa wa Iran. Haka dama Iran take yi, abin da ta yi a Syria, abin da ta yi a Yaman, abin da ta yi a ina ne, Afghanistan, abin da ta yi a ina ne, ƙasashe daban-daban. Dama haka Iran take yi. Ina fata muna fahimta. To da kaji ana faɗin sunan Ibrahim Zakzaky, sai a faɗi sunanka Malam Abdul Jabbar. A ce Ibrahim Zakzaky, sai a ce kuma Abdul Jabbar. Ibrahim Zakzaky, Abdul Jabbar. Abin da ake nufi shine kai ne yanzu mutum na biyu da za a yi ƙoƙarin ƙulla wannan ciniki da kai, cinikin cin amanar ƙasarka Najeriya. To amma alhamdulillah, ashe ka gano, Malam Abdul Jabbar. Allah sarki, ashe ka gano. Gaskiya Abdul Jabbar, kana da kishin ƙasa sosai. To amma ba matsala, idan muka gama jin jawabanka, ba laifi ba ne don mun gabatar da tambayoyi. Tambayoyi ne da mu akan waɗannan jawabai naka. Za mu tsaya mu saurare ka da kunnen basira cikin adalci. Amma in aka gama, yanda aka saba, bayan kammala kowane darasi akan ba wa ɗalibai dama su gabatar da tambayoyi kan abin da ba su gane ba. To mu ma muna da tambayoyi kan wasu abubuwa da ba mu gane ba cikin waɗannan jawabai naka a cikin wannan wasiƙa taka. To wannan shine.
Ba tare da sun ayyana min abin da zan yi magana a kai ba. Fara magana ta ke da wuya, sai suka karɓe lasifikar, wanda hakan ya nuna lalle akwai abin da nake faɗa wanda ya saba da gabatarwar da suka yi min. Gama wannan kurman taro ke da wuya, sai ga fassarar taron a aikace.
To.
Inda suka shiga da ni wani katon hall wanda babu komai a cikinsa, sai zane-zane na gawarwakin mutane da sojoji suna ta harbin su da bindigogi. Alama ta nuna zanen mutanen Zakzaky ne waɗanda gwamnati ta kashe a Zaria. Malamin ya ce daga nan suka maido ni masauki.
To, Allah da iko yake. Wato shi Malam Abdul Jabbar ya gano cewa lallai ga abin da ake shiryawa, ga kuma abin da ake tattaunawa, ko da ba a yi magana da yaren da yake ji ba. Saboda a ƙarshe an ɗauke shi an kai shi wajen wata taswira da hoton mutane da sojoji suna harba musu bindiga. An yi hoton cewa ga mutane nan sojoji suna ta kashe su. Wato ana magana kenan kan almajiran Zakzaky na Zaria. Almajiran Zakzaky a garin Zaria waɗanda gwamnatin Najeriya ta tarwatsa su bayan ta gano cewa akwai wata maƙarƙashiya ƙarƙashin samar da Zakzaky da almajiransa da ba su makamai da ba su ƙarfi don gina wata gwamnati a cikin gwamnati, don ƙarfafa su su yi tawaye ga gwamnatin Najeriya. Bayan gwamnatin Najeriya ta gane, ta sa sojoji suka ɗauki mataki. To Malam Abdul Jabbar ya ce ya gano saboda an ɗauke shi ƙarara, an zo da shi bakin wata taswira, ana nuna hotunan sojoji da almajiran Zakzaky da sojoji suka kashe. Wato ana maganar ga wancan, wato manufa tasu ta farko da wancan ɗan kwangila nasu na farko Ibrahim Zakzaky, ga matsalar da ya samu, ga yanda ya faɗa cikin komar sojojin gwamnatin Najeriya. An gama da shi, to yanzu ga na biyu, next target ko second target, ga mutum na biyu da shi ma za su yi ƙoƙarin yin amfani da shi don ya ci amanar ƙasarsa Najeriya, a yi haɗin baki da shi don shirya maƙarƙashiya ga 'yan uwansa 'yan Najeriya, ga kuma gwamnatin ƙasarsa ta Najeriya.
To amma sai aka yi sa'a, shi wannan na biyun yana da kishin ƙasa, ɗan kishin ƙasa ne sosai, wanda ba zai taɓa yadda ya sayar da wato ƙasarsa Najeriya, a ci amanar ƙasarsa Najeriya tare da shi ba. Ba zai taɓa yadda ya sayar da jinin 'yan uwansa 'yan Najeriya ya karɓi kuɗin ba. An kawo masa kuɗin ma ya ƙi karɓa. Za ku ji ƙarashin bayani.
Da na haɗu da wani mutum mai suna Sha'aibu Gashuwa. Bayan numfasawa, malamin ya ce yaudara ta uku. Maimakon taron addinin Musulunci a Tehran, sai suka wuce da ni garin Isfahan. Suka ce akwai wani babban mutum zai gana da ni. Bayan mun wayi gari, kawai sai suka kama hanyar birnin Tehran da ni, maimakon ganawa da wannan babban mutum. Malam Abdul Jabbar ya ce daga shigar mu garin Tehran, sai ɗan rakiya ta mai suna Karim ya sauka, wani daban ya shigo. A Tehran ɗin ne muka haɗu da wani mutum makusancin Khamenei mai suna Tajik, wanda ya shaida min cewa zai kai ni gun wani babban mutum mu gana. Malam Abdul Jabbar ya ce duba zuwa ga yadda tafiyar ta juya ta sauya fasali daga abin da aka faɗa min za a yi lokacin bani gayyata zuwa waɗansu abubuwan na daban masu mugun haɗari.
To, Malam Abdul Jabbar ya gano mutanen nan, ya gane cewa wannan tafiyar an canja mata manufa. Abin da aka gaya masa yana Najeriya cewa zai je yi na halattar wani conference, zai halarci conference ne na malamai a ƙasar Tehran ko Tehran, zai halarci conference ne, ya ga cewa ba wannan shine abin da ya kawo shi ba. An canja manufa, an tafi ana yin wasu abubuwa daban-daban da wasu tattaunawa daban-daban. Ana ƙoƙarin yi masa bayanin cewa ga dalilin kawo shi, za a ƙulla yarjejeniya da shi don cin amanar ƙasarsa Najeriya. Duk wannan ƙarƙashin jagorancin wa? Tsohon ministan ilimi Adamu Adamu ɗan Shi'a. Adamu Adamu ɗan Shi'a, almajirin Zakzaky, wanda ya samu wato ministan ilimi a waccan gwamnati da ta gabata. To, Malam Abdul Jabbar, muna tare da kai kuma muna jin daɗin waɗannan jawabai naka sosai, kuma muna ganewa. Muna ganewa yanda aka yi taimaka wasa da hankali, aka yi ta canja manufar tafiyar. Aka yi taima wasa da hankali, ana canja maka manufar tafiyar da ita aka yi maka bayani kana Najeriya. An zo ana ta kawo wasu abubuwa daban-daban. Muna tare da kai kuma muna ganewa, kuma muna jin daɗin yadda kake nuna wato kishin ƙasarka Najeriya.
Hankali na ya tashi, bai kwanta da ganawa ta da wannan babban mutum ba. A dan haka na ce da su ni fa ba zan gana da wannan mutum ba, ko shi wane ne. Kuma ban yadda na ƙara koda kwana ɗaya a cikin ƙasar Iran ba, tafiya gida zan yi yau. Malamin ya ce ga dukkan alamu wannan mataki da na ɗauka ya matuƙar ɓata musu rai, domin a motar tasi suka kai ni airport. Jim kaɗan bayan dawowata, Adamu Adamu ya bani gayyata zuwa Abuja domin ganawa da jakadan ƙasar Iran. A lokacin ganawar mu ta kusan awa 2, jakadan ya yi maganganu masu tarin yawa kan al'amura mabambanta, ciki har da tambaya game da alaƙa ta da Sarkin Sokoto Sa'adu Abubakar.
Kuna ji jama'a, Malam Abdul Jabbar bayan ya je Iran da wannan gayyata da tsohon ministan ilimi Adamu Adamu ya aiko masa ta hanyar almajirin Ibrahim Zakzaky Adamu Tsoho Jos, kuma ya je sai ya tara cewa an canja wa wannan gayyata manufa, ana ƙoƙarin shigar da shi cikin wasu al'amura masu haɗari. Da ya gano, ya yi musu tutsu, ya ce yau ɗin nan zai tafi Najeriya, maza maza a kai shi airport, a bashi passport ɗinsa, a bashi abin nan ɗinsa, zai tafi Najeriya, ba za a ci amanar ƙasa da shi ba. Ya yi musu tutsu, ya dawo Najeriya. Masha Allah, kaga ya gano za a ci amanar Najeriya, za a shirya plan don cin amanar ƙasa da zubar da jinin 'yan Najeriya. Ya yi tutsu, ya ƙi ba da haɗin kai, ya ƙi ba da goyon baya, ya yi tsalle ya dawo ƙasarsa Najeriya. Masha Allah, gaskiya mun ji daɗin wannan abin nan, kishin ƙasa da ka nuna, da kuma wannan jarumta da ka nuna da ƙaunar 'yan uwanka 'yan Najeriya. To amma da ka dawo, Adamu Adamun da ka riga ka gane manufarsa, cewa ya yaudare ka, ya shirya maka wata tafiya mai cike da yaudara, kama yadda ka faɗa. Ya shirya ma wata tafiya mai cike da yaudara, kuma da aka isa ka gano wata manufa ce mai haɗari ta sa suka gayyato ka daga Najeriya.
To bayan ka yi musu tutsu ka dawo Najeriya, Adamu Adamu ya sake gayyatar ka Abuja kuma ka amsa, kuma ya je ya haɗa ka da ambasadan ƙasar Iran wanda yake zaune a abin nan ɗin Iran wacce take Abuja. Me? Embassy ɗin Iran wacce take Abuja. Shi Adamu Adamu bayan ka dawo ya sake gayyatar ka cewa ka zo embassy ɗin Iran, zai sake haɗa ka da jakadan ƙasar Iran. Malam Abdul Jabbar, bayan ka gano su, da ka dawo Najeriya suka ƙara gayyatar ka, to ba matsala, bari mu ji ya kuka yi, me kuka tattauna, wanda irin raddi ka yi wa jakadan ƙasar Iran bayan ka gano wannan tafiya da suka shirya maka mai haɗari da muguwar manufa da tafiyar ta ƙunsa, ka kuma yi tutsu ka dawo. To da suka kira ka kaje, bari mu ji irin tattaunawar da kuka yi.
Na shaida masa cewa lafiya lau take, ya kuma tambaye ni akan Sanusi Lamido, shi ma na ce masa lafiya lau take. Ai kuwa kamar an cinna wa darni wuta, ba a cika wata guda ba na fara fuskantar farmaki daga waɗannan mutane biyu. Wannan ta sa na tabbata alaƙar Iran da wannan fitinar. Malamin ya ce abu mafi girma a wannan ganawa ita ce kalmar da jakadan ya yi cewar suna so a Najeriya su maida ni kamar Ayatollah Khomeini a Iran. Faɗar hakan ke da wuya, malamin ya ce sai na tuno da dogon bayanin da Adamu Adamu ya yi min na hanyar da Khomeini ya yi juyin juya hali a Iran. Jawabi ne mai matuƙar tada hankali, musamman kalmar da ya ce Khomeinin yana faɗar ta idan kisa ya tsananta, mutanensa suka fara guduwa, sai ya ce da su khandar maqyat katkan ko wata
Katkat. To shikenan, ƙurun kus an zo gabar sun fito ƙarara bayan ya yi musu tutsu a Iran ya dawo Najeriya. Tsohon ministan ilimi bai sallama ba, ya ƙara gayyato shi, ya haɗa shi da ambasadan ƙasar Iran a Abuja. To a nan ne ambasadan ƙasar Iran ya fito ƙarara ya gaya wa Malam Abdul Jabbar manufarsu tsirara. Cewa kawai ga manufar mu tsirara shine kai Abdul Jabbar, kai muke so ka zama Khomeini a Najeriya. Yanda Ayatollah Al-Khumaini yayi tawaye ga masarautar da take mulkar ƙasar Iran ko ga sarkin da yake mulkar ƙasar Iran tsakanin 1963 zuwa 1979, yayi tawaye, yayi jagorancin mutane 'yan ƙasa, aka kashe miliyoyin 'yan Iran wajen ƙoƙarin hamɓake sarautar wani sarki da ake kira Muhammad Rida Pahlawi. Muhammad Rida Pahlawi, Sha Muhammad Rida Pahlawi shine Khomeini yayi wa tawaye tun daga shekarar 1963, yayi nasara 1979, bayan an kashe miliyoyin 'yan Iran, an kashe miliyoyin 'yan ƙasa wajen tawaye ga wannan gwamnati. A ƙarshe Khomeini ya samu nasarar karɓar wannan ƙasa a hannunsa, ya kuma mai da ita ƙasa ta Shi'anci, ya mai da ita ƙasa ta Shi'anci ko ƙasa ƙarƙashin addinin Shi'anci ko aƙidar Shi'anci. Da haka suka fito ƙarar suka ce kai Malam Abdul Jabbar, kai ne wato target ɗinmu a Najeriya shine ka zama Khomeini a Iran. Khomeini a Iran a 1979, wanda ya hamɓarar da mulkin Sha Muhammad Rida al-Pahlawi, ya yi tawaye, ya yi jagorancin 'yan tawaye, aka yi yaƙe-yaƙe masu muni, aka yi kashe-kashe masu muni, amma ya dage sai da ya nasara, ya ƙwato wannan ƙasa daga hannun wannan masarauta, ya zo ya mai da ita ƙasa ta addinin Shi'a. To kai ma Abdul Jabbar, kai ne za ka yi haka a Najeriya. Har ma ana ƙarfafa gwiwarsa cewa akwai wani sirri, akwai wata magana da za ka gaya wa mutane ka tara su ana yaƙar gwamnati, ana kashe su. Akwai maganar da Khomeini yake gaya wa mabiyansa, in ya faɗa musu sai kaga sun ƙara himma, duk kashe sun da ake yi, duk ɓarar da su da ake yi, Za su yi haƙuri a ci gaba da kashe su har sai an yi nasarar yin wannan tawaye. Me manufar tawayen? Don ɗaukan ƙasar da danƙa ta a hannun Shi'a, a hannun Iran.
Kalma makamanciyar wannan, da zarar Khomeini ya faɗe ta sai su dawo a yi ta kashe su. Har sai da gawarwakin mutane suka sa kacar igwa ta daina juyawa a titi.
Har sai da gawawwaki suka sa igwa ta kasa juyawa a titi. Aka dinga kashe su har sai da gawawwakinsu suka sa igwa ɗin ta kasa tafiya. To wannan shine abin da Iran take so ya faru a nan Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Abdul Jabbar. A yi wannan tawaye wacce ba gudu ba ja da baya, ko za a kashe mutum miliyan 2 'yan Najeriya, miliyan 230, miliyan 230 'yan Najeriya, mutum miliyan 230, ko za a zubar da jininsu. To Abdul Jabbar ya dage ya dinga musu wannan karatu na Khomeini, su yi haƙuri a ci gaba a tsaya kai da fata a yi tawaye ga gwamnati. To wannan ita ce manufar kiran Abdul Jabbar da gayyatarsa zuwa Iran. Bayan ya gano ya dawo Najeriya, suka kuma sake gayyatarsa Abuja, ƙarara suka fito masa da cewa ga manufar ita wannan gayyata, ga manufar shi wannan taro. To, yayi Malam Abdul Jabbar, a daidai wannan gaba to muna da 'yan tambayoyi. A daidai wannan gaba muna da 'yan tambayoyi waɗanda wato muke ganin muna da haƙƙi gaskiya mu yi tambaya. Hunaka tasa'ulat haula kashfi hadha sirr. Muna da tambayoyi ƙarƙashin wannan sirri da ka zo ka tona, wannan asiri da ka zo ka bayyana. Wannan asiri da ka zo ka bayyana. Ina ba da muna fahimta. Lima, tambaya ta farko, lima katamta hadha sirr kulla hadhihi almudda ma'a izami bala'ik wa shiddati hajatika ila kashfi? Wannan ita ce tambaya ta farko. Malam Abdul Jabbar, lima katamta hadha sirra kulla hadhihi almudda ma'a izami bala'ik wa shiddati hajatik ila kashfi? Malam Abdul Jabbar, menene dalilin makararka wajen bayyana wannan sirri? Me yasa ka bar mabiyanka suka yi ta bulayi, suna ta zagin waɗanda ba su da alhaki, suna ta cewa malaman maja ne suka haɗa baki da gwamnati, malaman maja ne suka yi maka sharri na cewa ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka je aka ɗaure ka? Me yasa ka jinkirta bayyana wannan sirri bayan kana da matsananciyar buƙata wajen bayyana wannan sirri? Ƙarƙashin wannan sirri ne za a gano cewa kai ɗan ƙasa ne na gari. Ƙarƙashin wannan sirri ne za a gano kishinka ga ƙasarka Najeriya. Ƙarƙashin wannan sirri naka za a gane ƙaunarka ga 'yan uwanka 'yan Najeriya. Ƙarƙashin wannan sirri naka, ƙarƙashin wannan sirri da ka ɓoye ka ƙi bayyana shi, za a gano cewa lallai anta bari'un, za a gano cewa baka da wani laifi, bal kai abin girmamawa ne, abin ai maka kyauta ce ta girmamawa, a baka shaida ta yabo na ɗan kishin ƙasa wanda ba taɓa samun irinsa ba a tarihin Najeriya. Kuma ka ɓoye wannan sirri, kana ta fama a gidan maza, shekara 5 kana kwana ka tashi a gidan maza, shekara 5 kana ɗaure ana ta tiritiri, kana ta faman gayyato lauyoyi don su ƙwace ka a gaban shari'a. Menene dalilin da yasa ka ɓoye wannan sirri, ka ƙi bayyana shi tun ranar da aka fara wannan shari'a da kai, tun kafin kai sati 1 a Kurmawa, tun kafin kai sati 2 a Kurmawa, tun kafin kai wata 1 a Kurmawa, har ka zo kai shekara 1 a Kurmawa, kana ji kana gani Amma ka ɓoye wannan sirri, bayan ƙarƙashin sanin wannan sirri ne za a gano cewa baka da wani laifi, bal kai ɗan ƙasa ne ma na gari wanda ya cancanci girmamawa da lambobi na yabo masu yawa. Me dalilin ɓoye wannan sirri? Gaskiya ba mu gane ba. Gaskiya mu wannan ya ɗan kulle mana kai. Muna buƙatar Malam Abdul Jabbar ya sake rubuto wasiƙa ta biyu don warware mana waɗannan abubuwa da suka shige mana duhu. Gaskiya ba mu gane menene dalilin ɓoye wannan sirri ba. Bayan wannan sirrin shi zai warware komai, bayyana wannan shi zai warware komai, amma ka bar 'yan kogo suna ta zagin malaman maja, suna ta cewa malaman maja sun haɗu sun ma sharri cewa ka zagi manzon Allah. Ashe ba ma maganar manzon Allah kwata-kwata, ashe ba ma maganar malaman maja kwata-kwata, ashe ba ma maganar manzon Allah kwata-kwata. Ashe kawai yunƙuri aka yi a yi amfani da kai wajen cin amanar ƙasarka Najeriya, ka ƙi ba da haɗin kai, shine aka ƙulla sharri a ɗaure ka. To me yasa baka bayyana wannan ba? Menene dalilin ɓoye wannan jawabi? To kun ji tambaya ta farko, to mu je tambaya ta biyu. Lima ramaita bi atba'ik fi huduni qaumin makaru bika hadha al-makra wa zaharta limadhhabihim munasira wa li'aqidatihim musahhiha wa ilayha da'iya hayataka qabla as-sijn? Ka gane tambaya ta biyu, Mal Abdul Jabbar? Lima ramaita bi atba'ika fi huduni qaumin makaru bik hadha al-makr al-khatir? Me yasa, Mal Abdul Jabbar, bayan ka gano cewa mutanen Iran tare da haɗin kan tsohon ministan ilimi su suka ƙulla maka wannan makirci, bayan ka ƙi ba su haɗin kai a ci amanar ƙasarka Najeriya tare da kai, ka ƙi ba da haɗin kai a ci amana, sai suka ƙulla maka makirci, amma me yasa muka ga kana ta hankaɗa mabiyanka zuwa ga Shi'a da Shi'anci? Me yasa muka ga tsawon rayuwarka kafin a kai ka Kurmawa ba ka da aiki sai hankaɗa mabiyanka zuwa ga Shi'a da Shi'anci? Me yasa tsawon rayuwarka kafin a ɗaure ka baka da aiki sai nuna wa mabiyanka da bayyana wa duniya cewa babu wasu mutane na gari waɗanda suke kan tafarki madaidaici sai waɗannan mutane da suka ƙulla maka makirci, sai mutanen da suka baka tayin cin amanar ƙasarka Najeriya? Me yasa ka ɗau lokaci har aka kai ka Kurmawa baka da wanda kake yabo kake tura mabiyanka zuwa gare su sai 'yan Shi'a, har aka wayi gari da mabiyanka da 'yan Shi'a suka zama ba su da bambanci, har ka fito a idan duniya ka ce ka gane saɓanin da ke tsakanin Sunna da Shi'a, kaso 75 'yan Shi'a ne da gaskiya, a tattaunawarka da BBC? Ya aka yi, Malam Abdul Jabbar, bayan ka gane cewa waɗannan mutanen suna ƙulla maka makirci, suna ƙulla wa ƙasarka Najeriya, kuma ka ƙi ba su haɗin kai, kuma ka ci gaba da nuna cewa abin da suke kai shine daidai, ka ci gaba da kira zuwa ga aƙidarsu, ka ci gaba da bayyana goyon baya ga tafarkinsu, kana hankaɗa mabiyanka zuwa ga aƙidarsu da shiga cikin wato addininsu na Shi'a? Me yasa kai haka, Malam Abdul Jabbar? Bayan ka dawo fa daga Iran, ka gano cewa sun kira ka ne don su yi maka tayin cin amanar ƙasarka Najeriya, kai ne ka dawo fa kake rera wasu waƙoƙi da suke nuna goyon bayan Shi'a, goyon bayan Iran, kai da almajiranka. La saifa illa dhil fiqari wala fatan illa Ali. Bayan ka dawo fa ka zo kana waɗannan waƙoƙi na 'yan Shi'a.
Ƙarshen labaran da ya
Bayan dawowarka, Malam Abdul Jabbar, ka zo kake waɗannan waƙoƙi da suke nuna goyon bayanka ga Shi'a.
ولا فتى إلا علي، ثم الصلاة على النبي وآل فاطمة من علي. وابن الربيعة عتبة نادى فزلزله علي، وكذاك قرطوم الولي جماه في بدر علي. لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا علي، ثم الصلاة على النبي وآل فاطمة من علي. فمن
Malam Abdul Jabbar, bayan ka dawo daga Iran, ka gano cewa an kira ka ne don a haɗa baki da kai a ci amanar ƙasarka Najeriya. Ya aka ka dawo ka tara almajiranka kuna waƙoƙi na 'yan Shi'a? La saifa illa dhil fiqari wala fatan illa Ali. Ya aka ka zo kana rangaji, kana yin waɗannan waƙoƙi da kake nuna wa Iran cewa ka karɓi tayin da suka yi maka, yanzu kuma kake mana mu bayanin cewa baka yadda ba? Ya haka haka? Wace matsala aka samu, Malam Abdul Jabbar? Me ya faru? Muna so mu gane. Muna so mu gane, Malam Abdul Jabbar, shi yasa muke maka waɗannan tambayoyi. Dan me yasa? Ka gano makircin waɗannan mutane, ka gano sharrun su, ka gano manufarsu gare ka da ƙasarka, ka gano tayin da suke maka na ha'intar ƙasarka da zubar da jinin 'yan uwanka 'yan Najeriya. To menene kuma yasa ka dawo kake waɗannan waƙoƙi na nuna cewa kana tare da su? Na'am. Abu na biyu,
Kowarin faɗa ma wani.
Ga tattaunawarka da 'yan Shi'a, ga tattaunawarka da BBC, ga abin da kake faɗa.
Kowarin faɗa ma wani abu. Bincike ya tabbata a 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya akan rigingimun da ake da su 75. Ga littafan nan inda na Shi'a sarari ne, duk sunna ne gaba kewaye da ni. 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya. Haka duk wani abun yanzu an wuce shi a guna da kenan.
Da an ce maka ɗan Shi'a ba ka damuwa.
Ko kaɗan. Ni ka ce mun dan sunna ma shine damuwa ta. Kowarin faɗa ma wani abu.
To, Malam Abdul Jabbar, abin da mamaki gaskiya, kai mana haƙuri idan muka bujiro da waɗannan tambayoyi namu. Bayan ka gano makircinsu, ka ƙi karɓan tayin cin amanar ƙasarka Najeriya da zubar da jinin 'yan uwanka 'yan Najeriya, da sai da ƙasarka Najeriya ga ƙasar Iran. Ka ƙi karɓar wannan tayi, ka ƙi karɓar wannan kwangila, kuma ka dawo kake cewa in aka ce maka ma kai ahlus sunna ne, nan ne kake damuwa, amma a ce maka ɗan Shi'a baka da damuwa akan wannan, kana maraba a ce maka ɗan Shi'a, amma aka ce maka ɗan sunna ne shine damuwarka. Abu na biyu, kaso 75 cikin 100 na saɓanin Shi'a da sunna, Shi'a ce da gaskiya. Malam Abdul Jabbar, kuma a haka bayan kayi musu tutsu ne, kayi watsi da tayin da suka yi maka, shine ka dawo nan kake cewa su ne akan daidai, kake ɗiban almajiranka kana hankaɗa su ga waɗannan mutane da ka gano sharrunsu ga ƙasarka Najeriya, ka gano sharrunsu ga jinin 'yan uwanka 'yan Najeriya, Ka gano sharrinsu gare ka kai karan kanka, amma ka ci gaba da hankaɗa almajiranka gare su, kana nuna aƙidarsu ita ce gaskiya, su ne akan daidai. To gaskiya muna da wannan tambaya, ita ce tambayar mu ta biyu. Wato lima ramaita atba'ik, lima ramaita bi atba'ik fi huduni qaumin makaru bika hadha al-makr wa zaharta li madhhabihim munasira wa li aqidatihim musahhiha wa ilayha da'iya hayataka qabla as-sijn? Lima? Ba mu amsa akan wannan. Ga tambaya ta uku. Malam Abdul Jabbar, lamma aradu alayka al-khiyana li baladika wa arafta su'a qasdihim li baladik, hal ablaghta al-jihat al-mas'ula aw innama amartahum an yukallifu biha ghayraka faqat? Tambaya ta uku, Malam Abdul Jabbar, lamma aradu alayka al-khiyanata li baladika, lokacin da tsohon ministan ilimi Adamu Adamu ya gayyace ka zuwa Iran, aka bijirar maka da tayin cin amanar ƙasarka Najeriya, ka kuma gano cewa waɗannan mutane ga dalilin da yasa suka gayyace ka, ba wani conference ne na musulunci ba ko na malamai, sun gayyace ka ne don su nemi goyon bayanka don cin amanar ƙasarka Najeriya. Da ka gano wannan, Malam Abdul Jabbar, hal ablagta aljihat almas'ula? Da ka dawo ka yi rahoto, ka je ka ba da rahoto zuwa ga wato DSS ko hukumar 'yan sanda ko dai wani ɓangare na jami'an tsaro, akwai waɗanda ka kai wa wannan rahoto bayan ka gano, ko kuma kawai matakin da ka ɗauka shine ka ce su nemi wani ɗan shi'a su bawa? Su nemi me? Ya ce su nemi wani ɗan shi'a su ɗora masa wannan alhakin. Baka ɗauki matakin sanar da jami'an tsaron Najeriya ba, ka ce eh, ni da ke ɗan kishin ƙasa ne, mai kishin ƙasar Najeriya kuma mai ƙaunar 'yan uwana 'yan Najeriya, an kira ni zuwa wata ƙasa mai suna kaza, an yi min tayin ba da haɗin kai a ci amanar ƙasa ta Najeriya, amma ban ba da haɗin kai ba, na yi watsi da wannan tayin. Da haka ku rubuta wannan rahoto ku ajiye, ƙasa kaza ita ce ta kira ni, ta yi ƙoƙarin in ba su haɗin kai a ci amanar ƙasa ta Najeriya. Da haka ina ba ku rahoto don ku san matakin da za ku ɗauka a matsayinku na jami'an tsaro. Ka yi haka, Malam Jabbaru? Ka yi haka? Ka yi haka? Ko kuma matakin da ka ɗauka shine kawai ka cewa 'yan Iran da suka yi maka tayin a ci amanar ƙasarka Najeriya, a zubar da jinin 'yan uwanka 'yan Najeriya, wani mataki ka ɗauka? Kawai shine ka ce musu su nemi wani su bashi, kai ba za ka yi ba, kawai a nemi wani a bawa? Ka ce a nemi wani a bashi, kuma nan baka zo ka yi rahoton cewa ga abin da ake shiryawa ba? Gaskiya ba mu gane ba, Malam Abdul Jabbar. Amma bari ku ji a ina ne ya ce a nemi wani a bashi. Bari mu ji a ina ne.
Ana Sa'id Aminu Sa'id.
Ina son samun labarai.
Su gina kansu shirin da ɗoriyar da na manta ko nawa ne. Da Khomeini ya yi juyin juya hali a Iran, jawabi ne mai matuƙar tada hankali, musamman kalmar da ya ce Khomeinin yana faɗar ta idan kisa ya tsananta, mutanensa suka fara guduwa, sai ya ce da su "Khandar Maqyat Katkan" ko wata kalma makamanciyar wannan. Da zarar Khomeini ya faɗe ta, sai su dawo a yi ta kashe su, har sai da gawarwakin mutane suka sa kacar igwa ta daina juyawa a titi.
To kaga har sun koya wa Abdul Jabbar kalmar da zai dinga faɗa wacce mutane za su dinga zuwa ana kashe su, wacce za su tsaya su tawaye a gaban igwa a dinga kashe su in za su gudu. Ga ma kalmar da ake gaya wa mutane don su tsaya, ai ta kashe su, ai ta zubar da jininsu. To.
Zuwa ƙarshen labaran da ya bani masu tada hankali. Wannan ta sa ban ji daɗin albishir ɗin da jakadan Iran ya yi min ba, domin kuwa ma'anarsa shine Zan zama sababin zubar jini da rayukan 'yan uwana al'ummar Najeriya. Malam Abdul Jabbar ya ce wannan furucin na jakadan Iran sai ya tuna min wani markaɗaɗɗen ligidi wanda Adamu Adamu ya bani na sha cikin matuƙar yaudara, wanda take tabbatar da wannan ligidin yana da alaƙa da mayar da ni kamar Khumaini. Malamin ya ce ga dukkan alamu wannan ligidin za a kai ni in sha a birnin Tehran idan mun gana da babban mutumin da ambatansa ya gabata, da na ƙi zuwa, shi ne suka biyo ni da shi har gida Najeriya. Malam Abdul Jabbar ya ce na gini wannan zato bisa dalilai masu yawa, kamar kiran Ganduje a waya da Adamu Adamu ya yi bayan shayar da ni wannan ligidi, suka yi magana a kaina, wadda ta nuna bawa Ganduje go ahead na buga kugen yaƙi da ni domin komai ya kammala.
Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi, shi ya kira Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Ya yi masa umarni cewa a gama da Abdul Jabbar don a ɓoye wannan sirri. Wannan sirri da Abdul Jabbar ya sani, an masa tayin za a ci amanar ƙasarsa Najeriya, ya ƙi ba da haɗin kai. To wannan sirri bai kamata a bar Abdul Jabbar yana raye ko a sake shi cikin al'umma kuma wannan sirri yana wajensa ba. Dole a san sharrin da za a yi wa Abdul Jabbar don a ɓoye shi, don ya ɓuya tare da wannan sirri, a gama da shi don wannan sirri ya ci gaba da kasancewarsa a matsayin sirri. Kun gane, jama'a?
Malamin ya ce domin za a ji Ganduje yana kwatanta ni da Maitatsine a lokacin jawaban afkamun da ya yi da yaƙi. Malamin ya ce dalili na biyu, shigowar tsohon gwamnan Borno Modu Sheriff a daidai wannan lokaci da yanayin maganar da Adamu Adamu ya yi da shi cikin zaurance. Malamin ya sake cewa dalili na uku, a wata ganawa wadda ta gudana a Khadibiyya tsakanina da muƙarraban Khomeini, wato Tajik da Abu Ali, wanda Shu'aibu Gashuwa yake fassara min. Tajik ya yi dogon bayani wanda ya karkare shi da magana makamanciyar ta jakadan cewa a Najeriya suna so su maida ne kamar Shehu Usmanu Mujaddadi, wanda ni kuma a martani na ga Tajik na faɗa masa ƙarara rashin amincewa ta da duk wani tsari wanda ba na da'awa ta ilimi ba. Malam Abdul
Wato Malam Abdul Jabbar ya ƙi amincewa da tsarin ɗaukan makami da yin fito na fito da gwamnati, wanda shi aka yi masa tayi. Ya ce a'a, shi tsarinsa shine ya zauna ya ci gaba da karantarwa, yana yaɗa fahimtarsa da abin da ya fahimta shine addini, amma ba shi da fahimtar a ɗauki makami a fito na fito da gwamnati. Wannan tsari shi ba zai yi ba. To bari ku ji.
Bar ya ce ba daɗe da faruwar wannan abu ba, Adamu Adamu ya aiko min da jakadu wanda suka shaida min ƙarara cewa shirin yi min training a Tehran ya kammala. Ya ba su dalar Amurka 20,000 da ɗoriyar da na manta ko nawa ne. Malam Abdul Jabbar ya ce da masu karɓar fasfo suka zo, na shaida musu ƙarara cewa ni fa ba za ni ba. Ya nemi mai sha'awa daga mutanen su 'yan Shi'a ya tura su a madadina. Bayan sakin layi malamin ya
To, Malam Abdul Jabbar, shine wannan ni abin da na yi mamaki. Bayan ka gano mutanen nan suna ƙulla wa ƙasarka Najeriya makirci mai haɗarin gaske, suna neman wanda zai yi jagoranci a zubar da jinin 'yan uwanka 'yan Najeriya, suna neman wanda zai karɓi wannan tayi na cin amanar ƙasarka Najeriya, sun ma wannan tayin ka ƙi karɓa, baka zo ka yi rahoto ba, sai ka ba su amsa ka ce su nemi wani su ɗora masa wannan aikin. Su nemi wani, in ji Abdul Jabbar, ya ce sai na ce ku nemi wani ku ba wani, ba zan yi ba. Bayan ka ce a nemi wani a bawa, kai ba za ka yi ba, wa ka yi wa rahoto a cikin ɓangarorin jami'an tsaro? Cikin jami'an tsaron Najeriya, wa ka kai wa rahoto bayan kai ka fidda kanka? Ka gane cewa wannan cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan Najeriya ne, sai da jinin 'yan Najeriya ne, sai da Najeriya ne. Da ka gano haka, ka gano cin amana ne, wanne mataki ka ɗauka bayan ka ce su je su ba wani? Kun gane tambayar? Wato, lamma aradu alaikal khiyana li baladika, da suka bujiro maka da cewa ga tayin ka ha'inci ƙasarka Najeriya, wa arafta su a qasdihim, ka gano muguwar manufarsu, li baladika, ga ƙasarka Najeriya, har hal ablaghta aljihatil mas'ula, ka kai rahoto zuwa ga wani ɓangare na dangogin jami'an tsaro, aw inna maktafaita bi amrihim an yukallifu biha ghayrak?
Ko kawai ka wadatu da wannan maganar ta cewa kawai ka ce musu su nemi wani su bawa? Za a ci amanar ƙasarka Najeriya, za a ci amanar 'yan uwanka 'yan Najeriya, za a zub da jininsu, kuma ka ce ajiye a bawa wani, kuma baka ɗauki wani mataki na bada rahoto ba? Tambaya ta uku. Tambaya ta huɗu, Malam Abdul Jabbar: idza lam tubligh ahadan lamma raja'ta min indihim وليس عليك ملامح الإنكار بل علامات القبول والانقياد مع أناشيد الولاء والاستسلام، لما wato idza lam tubligh ahadan? Malam Abdul Jabbar, tambaya ta huɗu ta ƙarshe: idan da ka dawo baka gaya wa wani ɓangare na jami'an tsaro cewa ga abin da yake faruwa ba, ga kuma abin da aka yi nufin a yi da kai, amma baka ba da haɗin kai ba, to lima raja'ta wa alaika malamihu, lima raja'ta wa laysa alayka malamihul inkar bal amaratul qabul wal inqiyad ma'a anashidil wala'i wal istislam? Ka gane tambayar, Malam Abdul Jabbar? Ina so ka sake rubuta wata wasiƙa don amsa tambayoyina. Tambayoyina suna buƙatar wata wasiƙar mai zaman kanta. Baka ba da rahoto ba a nan Najeriya, da ka dawo bayan ka yi musu tutsu, ka ce a baka fasfot ɗinka, za ka tsallake ka koma ƙasarka Najeriya. Ka gano cewa wannan cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan Najeriya ne. Kuma da ka zo baka ba da rahoto ga wani ɓangare na jami'an tsaro ba. Bal abin da ya faru ma, laisa alaika malamihul inkar, ba mu ga alamar cewa akwai takun saƙa ko akwai wani saɓani tsakaninka da mutanen Iran ba. Da ka dawo sai muka ganka tsakiyar almajiranka kana koya musu waƙoƙin 'yan Shi'a, waƙoƙin ƙasar Iran na addininsu na Shi'a. La saifa illa dhil faqari wa la fatan illa Ali, la saifa. Kana ta gyaɗa kai, kana ta waɗannan waƙoƙi na 'yan Shi'a, kama kana aika rahoto zuwa ga Iran su ga cewa fa yanzu ka kama aikin yaɗa shi'anci, wanda yake nuna cewa ka karɓi tayin da suka yi maka kai da fata. Kana ta waɗannan waƙoƙi a tsakanin almajiranka, la saifa illa dhil faqari wa la fatan illa Ali, waƙoƙi na yaban Ali ibn Abi Talib gwargwadon aƙida ta Shi'a, waɗanda suke ware Ali ibn Abi Talib shine kawai suke ƙauna, suke so daga cikin sahabban manzon Allah. Sauran kuma ana tsine musu ne, ana zagin su. Sabanin mu ahlus sunna, mu ahlus sunna yanda a cikin annabawa Allah ya siffanta mu, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Annabawan Allah gaba ɗaya namu ne, ba wani annabi da muke zagi, ba wani annabi da muke ƙaryatawa, ba wani annabi da muka ƙi yin imani da shi. Mun yi imani da annabawa kaf. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ba namu ba, babu wanda ba namu ba. Abubakar As-Siddiq namu ne, Umar namu ne, Usmanu namu ne, Aliyu namu ne, dukkanin sahabbai namu ne. To amma sai gashi ka zo kana yaɗa wata babbar alama da za ta nuna kusancinka da 'yan Shi'a da faɗawarka cikin aƙidarsu, shine ka zo kana yaɗa la saifa illa dhil faqari wa la fatan illa Ali, waƙoƙin 'yan Shi'a. Limadha lam tazhar alayka malamihul inkar bal amaratul qabul wal inqiyad ma'a anashidil wala'i wal istislam? Limadha? Rubuta wannan tambaya a matsayin tambaya ta huɗu wacce zaka bamu a wasiƙarka ta gaba Idan ka fito.
Ce ga zaton Adamu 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 kuɗin na rena, don haka ya sake turo wannan jakada nasa mai suna Tijjani Yahudu, ya haɗa ni da shi a wayarsa, inda Adamu Adamu ya shaida min idan wata ya ƙare na same shi a Abuja, akwai kuɗi har naira miliyan 100 da zai bani, sannan kuma ga somin taɓa nan naira miliyan 10 ya aiko min da su.
ما الفرق؟
Malamin ya ce ganin wata ya ƙare ban kira shi ba, sai ya ƙara wa kwangilar farashi.
To ai Malam Abdul Jabbar, kana tsallake, kana tsallake. Wannan miliyan 10 ka karɓa? Kana tsallake, Malam Abdul Jabbar. Miliyan 10, wannan so mun taɓi ta miliyan 10 da ya aiko maka shi Adamu Adamu, me maka tayin cin amanar ƙasar ka Najeriya, wanda ya ce maka an shirya tsaf za a fara maka training ɗin jagorancin tawaye da cin amanar ƙasar ka Najeriya, jagorancin zubar da jinin 'yan uwanka 'yan Najeriya, don a kai ga manufar ɗaukar Najeriya a danƙa ta a hannun Iran. Akan wannan ka sai da 'yan Najeriya a zub da jininsu, ka ci amanar ƙasar ka Najeriya, a bi ta hanyarka a cimma wannan manufa. Da ka ce ka yi tutsu, ka yi musu tutsu, ka tsallako ka dawo Najeriya, ka ƙi karɓar wannan tayi. To yaya?
Bakin yaronsa.
Yaya, wannan mataki ka ɗauka da ka dawo? Kuma wannan miliyan 10 da aka sake aiko maka da ita, aka ce ma ƙarshen wata akwai miliyan 100, yaya, ka karɓi wannan miliyan 10 ne ko baka karɓa ba? Kana tsallake, bai kamata ka dinga tsallake ba.
Suna Mamuda Sunusi cewa za a baka kwangila wadda za ka samu kimanin naira miliyan 500 a cikinta, ka gaggauta zuwa Abuja wajen Malam Adamu Adamu, yana son za ku gana. Malam Abdul
To, Malam Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi na Najeriya, ɗan Shi'a, almajirin Zakzaky, da yake ƙoƙarin amfani da Abdul Jabbar da haɗa shi da jagororin ƙasar Iran don a ƙulla yarjejeniyar cin amanar ƙasarsa Najeriya, a ƙulla yarjejeniyar siyar da jinin 'yan uwansa 'yan Najeriya. Abdul Jabbar ya ƙi karɓar wannan tayi. To amma ba mu sani ba, wannan miliyan 10 da Adamu Adamu ya aiko, Abdul Jabbar ya karɓa ko bai karɓa ba, wannan Abdul Jabbar bai yi bayani ba. Bari mu ji.
Kabara ya ce a albarkar addu'ar iyaye Allah ya sa na fi ƙarfin zuciyata tare da matsananciyar buƙata ta ga samun wannan kuɗi. Ko ta waya ban kira Adamu Adamu ba, kai sai ma ji na yi na tsani ko da yin magana da shi Adamu Adamu, ba wai maganar kuɗin ba, saboda ƙazamar buƙatar da ake so a sa ni na aikata. Ganin na ƙi na je Abuja kuma na ƙi na kira shi a waya, Adamu Adamu ya sa yaronsa mai suna Aminu Shehu ya bani lambar wayar wani mutum mai suna Baffa Bichi wanda ya yi aiki a hukumar.
To, Abdul Jabbar dai ya ƙi karɓar wannan tayi saboda ƙazamin tayi ne wanda ƙarƙashinsa akwai sai da jinin 'yan Najeriya, akwai cin amanar ƙasarsa Najeriya. Da haka Abdul Jabbar ya ƙi karɓar wannan tayi kai da fata. Tsohon ministan ilimi wanda yake mai cin amanar ƙasarsa Najeriya, gashi minista, amma shi ne ya karɓo kwangilar ya nema musu wanda zai yi jagorancin cin amanar Najeriya. Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi, gwargwadon jawaban Malam Abdul Jabbar. Ko ba haka ba? Shi yanzu Adamu Adamu zai fito ne ya ce eh, duk abin da ya faru gaskiya ne, ko kuma ya ce ƙarya ne, wannan ya rage nasa. Amma Adamu Adamu, ga yanda bayanai suke daga bakin Malam Abdul Jabbar, kai ne murhu, kai ne makamashin duk wannan hali da Abdul Jabbar ya tsinci kansa a ciki. Kai ne kai yunkurin ka yi amfani da Abdul Jabbar a ci amanar ƙasarsa Najeriya, a zubar da jinin 'yan uwansa 'yan Najeriya. Kai ne kai ta ƙoƙarin ka yaudare shi da abun duniya, kai ta nuna masa cewa za ka aiko masa da kuɗi. Amma Abdul Jabbar, saboda tsananin ikhlasinsa ga ƙasarsa Najeriya da kasancewarsa ɗan Najeriya na gari, ya ƙi amsa wannan tayi naka. Duk yanda kai ƙoƙarin yaudararsa da kuɗi, ya dage ya tsaya akan kulawa da amanar ƙasarsa Najeriya da amanar 'yan uwansa 'yan Najeriya. Sai ya ce maka ku nemi wani ku bawa, amma shi ba zai yi ba.
To amma duk da haka kai Adamu Adamu ka ƙi cire rai, ka dage cewa lallai lallai sai ka yi amfani da Abdul Jabbar an ci amanar Najeriya.
TETFund ya ƙara da cewa zai zo ranar Juma'a ya yi sallah a masallacinka, ka kira shi da wannan lambar, akwai saƙo zai baka. Malam Abdul Jabbar ya ce domin tabbatarwa, babban jojin ƙasa zai iya tuntuɓar wannan mutum mai suna Baffa Bichi, shin na taɓa kiransa a waya ko da sau ɗaya ne? Malamin ya ce duk wannan abu da ya faru bai sa Adamu Adamu ya sauka daga kan bakansa na mayar da ni ɗan ta'adda ba, illa sake hanya da ya yi da sunan bani gayyata zuwa wajen ziyarar Imamu Ali. Sai bayan isa ta Najaf, jakadan Iran mai suna Sha'ibu Gashuwa ya shaida min cewa zai karɓi fasfo ɗina domin yi min biza zuwa Iran. Jin haka.
To, an sake samu sabon salo. Adamu Adamu ya sake aikowa da Abdul Jabbar gayyata cewa Abdul Jabbar ya je Iraki ziyara Najif. Ya je Iraki ya kai ziyara Najif. Bayan Abdul Jabbar ya kai Iraki, sai kuma Sha'aibu Gashuwa, ministan Najeriya na ƙasar Iran, sai ya kira Abdul Jabbar ya ce ya aiko da fasfot ɗinsa, zai ba shi biza ya shigo Iran. Har yanzu dai a karo na biyu, ministan ilimi, tsohon ministan ilimi na Najeriya, yana ƙoƙarin sake mai da Abdul Jabbar Iran dan dai lallai a ƙulla wannan yarjejeniya ta cin amanar ƙasarsa Najeriya. Bari mu ga matakin Abdul Jabbar karo na biyu.
Na kira wannan fasfo ɗina yake hannunsa mai suna Salisu. Na ce masa duk inda fasfo ɗina yake ka kawo min shi, zan koma gida yau ɗin nan. Na kama hanya na komo gida Najeriya. Ko
A karo na biyu ma Abdul Jabbar ya sake kangare musu. A karo na biyu Abdul Jabbar ya sake musu tutsu. Ya ce a bashi duk inda fasfot ɗinsa yake a kawo masa abinsa, ba zai je Iran ɗin ba. Ya tsallake ya dawo ƙasarsa Najeriya. Kaga ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasa. To sai Adamu Adamu ya zagaya ya ƙulla wa Abdul Jabbar makirci, ya kira tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje, ya sa aka kama Abdul Jabbar aka ɗaure shi. Yau shekara 5 Abdul Jabbar yana ɗaure. Dalilin ɗaure shi saboda ya ƙi ba da haɗin kai a ci amanar ƙasarsa Najeriya. To, Malam Abdul Jabbar, muna godiya da waɗannan jawabai naka a matsayinka na ɗan kishin ƙasa sosai kuma mai matuƙar ikhlasi ga 'yan uwansa 'yan Najeriya, mai tsananin ikhlasi ga ƙasarsa Najeriya. To, abu na farko yanzu, Malam Abdul Jabbar, ka tabbatar mana da cewa malaman da kake kira malaman maja, ko ake kira malaman maja, waɗanda suka yi zama da kai akan wasu maganganu da kai game da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce maka ka kawo dalilai, ka ce akwai waɗannan maganganu a cikin Bukhari da Muslim. Ka ce Bukhari da Muslim su suka zagi manzan Allah, Bukhari da Muslim sun ce wa manzan Allah kaza, Bukhari ya ce wa manzan Allah kaza, miyagun maganganu ya ce duk suna cikin Bukhari da Muslim. Akwai malamai da gwamnatin jihar Kano ta tara su suka zauna da kai don ka nuna wuraren da waɗannan maganganu naka suke a cikin waɗannan littattafai. Amma baka nuna ba, a ƙarshe daga nan aka wuce da kai har ɗauri ya kai wannan tsawon shekara 5 kana ɗaure. To, abin tambaya a nan shine, ya tabbata kenan yanzu Malam Abdul Jabbar ka wanke waɗannan malamai da soso da sabulu? Na'am, ka wanke su da soso da sabulu. Sabulun ma abin nan, ya yake da suna? Eh? Me? Sabulun wancan sabulun, original sabulu ko? Wanda mai jego take amfani da shi. Eh? Sabulun salo ma ko? To ka wanke kenan malaman maja da soso da sabulu, sabulun ma na salo. Ka wanke su tas, ashe ba su ne suka kulla maka makirci har gwamnati ta kama ka ba. Ashe wancan da ya yi yunkurin baka kwangila ta zama ɗan ta'adda, ta zama ɗan tawaye mai cin amanar ƙasa, Ashe Adamu Adamu ne, ashe ba malaman maja ba ne. To malaman maja, ga sanarwa daga Abdul Jabbar. Yau Abdul Jabbar yana wanke ku tas. Malaman maja, malaman maja, albishirinku. Abdul Jabbar Nasiru Kabara da shi da mabiyansa ‘'yan kogo yau suna wanke ku da soso da sabulun salo, suna wanke ku tas cewa ba ku da laifi ko na sisin kwabo, ba ku da hannu ko kaɗan a cikin halin da Abdul Jabbar ya tsinci kansa a ciki. Ba da saninku ba ne, ba da haɗin bakinku ba ne, ba da hannunku ba ne, ba da hannunku ba ne, ba ku da laifi ko misƙala zarratin. To idan wani ɗan kogo ya sake fitowa ya zagi malaman maja, ya ce su ne suka ƙulla makirci ga Abdul Jabbar aka ɗaure shi, wannan ɗan kogo wa yake ƙaryatawa? Malamin kogo yake ƙaryatawa, shugaban 'yan kogo yake ƙaryatawa. Amma shi shugaban 'yan kogo 26 ga watan 3 2026 ya fito ya wanke malaman maja da soso da sabulu cewa ba su da hannu cikin halin da ya tsinci kansa a ciki, ba su da hannu cikin wannan makirci da aka kulla masa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu,
Sallama ban yi da 'yan rakiyar da suka raka ni.
Abu na biyu shine ɗaliban Malam Abdul Jabbar 'yan kogo sun fito a matsayin masu ba da shaida akan wannan wasiƙa ta Malam Abdul Jabbar, cewa duk abin da wasiƙar ta ƙunsa lallai haka abin yake, kuma lallai daga bakin Malam Abdul Jabbar bayanan suka fito. Ga wani daga cikinsu.
Ranar Alhamis da yamma wata takarda ta fito tana yawo da bayanai wanda Maulana Amirul Wa'izi ne ya yi na haƙiƙanin wato masomin farin wannan rigima da yake yi da manyan azzalumai na ƙasar nan, don mutane su fahimci daga ina wutar ta faru. To wasu suna ganin wannan takarda ba daga malam take ba. To ni ina shaidarwa wannan takarda Maulana Amirul Wa'izi ne shi ya rubuta ta da hannunsa, wanda yake shakku ya daina. Ni ga
To wanda yake shakku ya daina. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan malam almajiran Malam Abdul Jabbar yana ba da shaida cewa wannan takarda, wannan wasiƙa daga Abdul Jabbar ta fito, sannan kuma abin da ta ƙunsa gaskiya ne. Lallai ministan tsaro Adamu Adamu shine murhu, shine makamashi na hura ita wannan wuta da Abdul Jabbar ya fada cikin ta tsawon shekara 5. Murhun da makamashin su ne 'yan Shi'a da suka yi yunƙurin amfani da Abdul Jabbar ya karɓi tayin cin amanar ƙasarsa Najeriya, ya karɓi tayin cin amanar 'yan uwansa 'yan Najeriya, har aka yi yunƙuri sau biyu ana ƙoƙarin a yi wannan tattaunawa da shi ya yadda a kai shi Iran, amma yana ƙwacewa ya dawo, ko sai an fitar da shi ya ƙwace ya dawo, ko kafin a fitar da shi ya ƙi fita. Da haka wannan magana ta tabbata cewa gaskiya ne. Ga wani ma.
Lallai na wannan ayyukan barin gadi da Saudiya ce ta
Ita wannan wasiƙa a wannan abin da ta kunsa ko abin da yake ciki, gaskiya Allah mu da muke kamar yawan dabdala a gaban tun a baya, shekarun baya, mun san wannan maganganun yana faɗa mana su.
Babu wani sabon abu da kuka gani a cikinta?
Eh, gaskiya Allah ban ga wata magana da ya faɗa wa take jin ce ba kowa ce mai taɓa jin ta baki ba.
Dai gaskiya Allah, tun da a shiga cikin wannan yanayin, a wannan sirri ne tsakanina da shi Aminu Zabi da mai sani ba kuwa ta kan magana da wani yana magana cewa Iran marowata ne, shi ba ta taimakawa mutane da komai. Wani lallai na san wannan ai kan ba da misali da Saudiya ce. Kaga Saudiya irin suke irin sawa wanda suke yin abin da ke ƙarfafa da su ke kaza ke kaza, amma Iran ce kaga gashi ya taɓa faɗa min ma cewa abin da taɓa girma tsakaninsa da ita ba zai haura iya sun kudura 100 ne. Ta wannan lokacin lallai mun taɓa wannan magana baki da baki. Sai da aka magana cewa tana ɗaukar nauyi ko tana ba shi aiki, a gaskiyar Allah zai zamanto jafa'i ne ko.
To mu abin da yake da mahimmanci a wajenmu shine wannan ma ɗan kogo ne daga cikin manya-manyan almajiran 'yan kogo, shi ma yana ba da shaidar cewa wannan wasiƙa da ta fito daga Malam Abdul Jabbar ba jabu ba ce, ba jabu ba ne, ba ƙarya aka yi masa ba, ba wani ne ya jingina masa ba. Lallai duk abin da wannan wasiƙa ta ƙunsa ya fito ne daga malaminsu Malam Abdul Jabbar. Kuma waɗannan jawabai ma ba a iya wannan wasiƙar su suka fara sanin waɗannan jawabai ba. Dama tintini a matsayinsu na makusantansa, a matsayinsu na almajiransa, sun saba jin waɗannan jawabai a bakinsa. Kaga magana ta tabbata ko? Magana ta tabbata. Abu na uku da ya rage shine ɗan tatsi ne Masussuka. Masussuka, ga darasi. Ɗan tatsi ne, ga darasi. Ina maka baƙin albushir, ɗan tatsi ne. Wannan wasiƙa ta Abdul Jabbar da ya aiko da ita duniya ta faɗa hannun jami'an tsaro. Lallai jami'an tsaron Najeriya babu shakka za su ɗauki matakin bincike akan waɗannan jawabai masu haɗari da Abdul Jabbar ya bayyana su a matsayin sirri da yake tunanin zai yi sanadiyar tsamo shi daga cikin wannan bala'i da yake ciki. To, Masussuka, ina so ka gane wani abu. Idan jami'an tsaro suka kama bincike, suka kama aiki gadan-gadan don ƙwaƙulo da ciro duk wani abu da ke da alaƙa da waɗannan jawabai da Abdul Jabbar ya yi, kada kai mamaki, Masussuka, ɗan tatsi ne, idan lambar ka ta fito ƙarƙashin binciken da jami'an tsaro za su yi, ƙarƙashin wato aiki da jami'an tsaro za su gabatar akan wannan wasiƙa ta Abdul Jabbar. Ba abin mamaki ba ne, Masussuka, don lambar ka ta fito. Ba abin mamaki ba ne, saboda yanzu jami'an tsaro za su yi bincike ne kan wani topic, wato topic ɗin ƙasashen waje. Akwai daga cikin ƙasashen waje da suke ƙoƙarin amfani da 'yan Najeriya daga cikin gida don ƙulla makircin cin amanar Najeriya ko cin amanar 'yan Najeriya. Kuma daga cikin sigogin wannan makirci da ƙasashen waje suke yi, ko wasu daga cikin ƙasashen waje, akwai amfani da malaman addini, akwai amfani da malaman da za su kawo wata aƙida su karantar da ita, su kuma nemi mabiya akan wannan aƙida ɗin. Galibi ƙasashen da suke da irin wannan ajanda akan Najeriya, to ta wannan ƙofa suke shigowa. Sukan nemi wani malami su sa shi ya kama da'awa ta wata aƙida, suna sponsoring ɗinsa, sai su ƙulla yarjejeniya da shi akan cin amanar ƙasarsa Najeriya. Ina ba muna fahimta. To wannan idan aka kama ɗan Tatsina da wannan, ai ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne idan bincike ya bincike a kamo ƙugun ɗan Tatsine, a ce shi ma ga wani babban sirri mai haɗari da yake ƙarƙashinsa. Ba abun mamaki ba ne.
Za ka ɗan tatsi ne, ina ma waɗannan jawabai ne don ka sake tattara kayanka. Ka gane? Ina so ka tattara kayanka, ina maka waɗannan jawabai a matsayin faɗakarwa da jan kunne don ka zama cikin shiri ko da yaushe. Don kaga sammacin jami'an tsaro ko kiran jami'an tsaro, to kawai ka amsa. Kar ka yi mamaki, tunda na riga na yi maka shimfiɗa, na yi maka gabatarwa ta ina wato abin zai iya shafar ka. Allah ya sa kuna fahimta ta. To da haka, Malam Abdul Jabbar, mu yanzu waɗannan tambayoyi namu guda uku su suka fi komai mahimmanci a wajenmu. Muna fatan 'yan kogo, na san ma suna tare da mu wasu daga cikinsu, muna fatan za a ɗauki wannan wasiƙa, ni matawa, a aika ta zuwa ga Abdul Jabbar don ya fito mana da wasiƙa ta biyu wata zai yi ƙoƙarin amsa tambayoyinmu da muka yi a cikin waɗannan jawabai namu da wannan tsokaci namu. Ubangiji ta Allah datar da mu. Kafin mu tashi, za mu ba da damar ɗaga waya, za mu ba da damar kiraye-kiraye, amma WhatsApp call only. Za mu ba da damar kiraye-kiraye, amma ta WhatsApp kawai. Duk wanda zai kira mu WhatsApp call, to bismillah. Ga lambar mu nan dama a rubuce, sananniya ce lambar mu. To Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad Nazir Sarauta da ya Sheik.
Malam Muhammad, muna maraba da kai. Daga ina?
Daga Kacako.
Daga Kacako, muna maraba, bismillah.
Yawa, eh, gaskiya ne kan ya kamata shugaban yan kogo ya ba mu amsar wannan tambayoyin da ka yi mara.
Na'am.
Eh, ya kamata dai kan garanti ya ba da amsar wannan tambayoyin da ka yi, ya Sheik.
Na'am.
Kuma muna fata wannan tambayar ta je ta same har can kushe din da yake.
Yawwa, eh.
Ina fata je ta same ya ba mu amsar mu.
Masha Allah.
Ai ma fata alkhairi.
Muna godiya, Allah ya amsa, jazakallah khairan.
Kare mana kai da kariyarsa.
Amin, amin, nagode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana? Barka da wannan lokaci.
Lafiya, gida da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Jami'u Salafi Gano.
Malam Jami'u As-Salafi Gano, muna maraba. Bismillah, a gurguje.
Na'am. Ai nake ga maka wannan musamman abin nan musussuka addu'a da muke yi kullum, burin mu shine nan Allah ya taimaka ya shigo hannu. Saboda abin da ba mamaki, yanzu ka duba ka ga Malam Abdul Jabbar ya fi shi wayewa, amma da yake da'awarsa ba kan gaskiya yake yin ta, duk ƙarya ce. Kaga yadda Allah ya kama shi duk wayan shi kuma da yake dan ƙwaryar birni ma cikin gari, balle musussuka ba ƙauye.
Bare ba ƙauye.
Allah bare ba ƙauye. Allah ya taimake mu ya zuwa ya Allah da in Allah da sai Allah ya kunyata shi insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya amsa, muna godiya sosai.
Zai tabbatar in Allah zai tabbatar wannan ya ce da kansa.
Muna godiya sosai, jazakallah khairan.
Balle mu a cikin Ahlus sunna. Ban taɓa ganin mutum ɗaya Ahlus sunna wannan musussuka ya tashi ba. Sai ɗan shi'a ke su.
Eh. Jazakumullah khairan. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimake mu yanzu hannu.
Amin, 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 jazakallah khairan.
Insha Allah. To a huta.
Amin, Allah ya amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam, kuna magana da Musa, Jamhuriyar Nijar.
Malam Musa daga Nijar, muna maraba. Bismillah.
Malam, insha Allah yanda shi wannan maki manzon Allah, Allah ya tura mai asiri, shi ma wannan ba kauye insha Allah lokaci kuma jira.
Insha Allah, bi iznillah.
Saboda duniya ta gane duk ba suna tahiya ba ne akan gaskiya, kowa ya fahimce su yanzu.
Kwarai da gaske.
Kuma ga gane su. Tunda duk tambayar da za a musu ba sa wata wasu ba da amsa, kawai sai dai su dinga falsafa ta banza da wuhi a gefe. Muna muku addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ilimi mai amfani.
Amin, amin, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Wa alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana? Ka ɗan ɗaga murya.
Yawa, barka da ya Sheikh. Allah ya ba da ladan sadakarwa da ake yi.
Amin, amin, amin. Da wa muke magana?
Ana magana da
Kama matsalar network. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Ahmad daga Trablus.
Malam Ahmad daga Trablus, to muna jinka a gurguje.
To, Malam, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin. Muna tare da kai.
Na'am. Yau, malam, to ai kaman biyu ne. Kamar wani ya shigo ko?
A kai ne kawai kake magana.
Na'am. To ni ma da zan yi kira ne ga ɗaliban ilimi. Gaskiya a daina rufe ido ana bibiyan malami, malami komai ya faɗa a mai kabbara, ingiza shi gaba. Ni wannan shine zan yi kira kai mutane su rinka kulawa gaskiya.
Na'am.
Wannan shine ni kira na. Sai kira na biyu kuma malam, akwai masu ce maka a yi haƙuri da kalmar da Allah malam, wai tsini maganin tsinannu. Malam, wannan kalmar ta yi daidai a ci gaba da faɗi ko a gyara ta?
Ai ni ban san ma ana faɗa ba.
Wallahi malam, muna nan a comment section muna ta yin ta.
Ana cewa Ana cewa tsini.
Ta yi, malam. Eh, wai maganin tsinan.
Eh, abinda na fahimta, su kama kalma ce ta yabo suke kallanta.
Eh, haka ne malam, haka ne.
To ni kuma bana son yabo.
Na'am.
Abinda na fi so shine addu'a. Eh. A ci gaba da mana addu'a, Allah ta'ala ya riko da hannayenmu, Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya zama gatanmu,
Amin, amin.
ya kuma gafarta kurakuranmu da laifukanmu.
Amin summa amin.
To ina godiya sosai, Allah ya saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Shek.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Adam Haladu.
Malam Adam Haladu, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa ya Shek. A gaskiya na ji daɗin wannan program sosai saboda akwai abubuwa guda biyu da ka fito da su, Shek, wanda na fahimce su yadda ya kamata.
Na'am.
Kaga na farko, Abdul Jabbar, waɗannan malamai da yake cewa sun haɗu su masa sharri. Kaga ya nuna ashe ba wai malamai ne suka fara haɗuwa ba, a'a, akwai abin da su malaman suka kalla na wannan abu da ya ɗauko daga cikin kwangila. Kuma ni Shek, akwai wasu abu da na gane gaskiya akwai ƙarya ma a cikin wannan takardar tasa. Fahimta ta shine, idan har bai ma karɓi kwangila ba, ta yaya zai zo ya fara taɓa da wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu da ma wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Eh, ka san abin da zai bayyana wannan?
Na'am Sheikh.
Shine tambayoyin mu da muka jefa masa.
Yawwa, waɗannan
Ai inda zai iya warware waɗannan tambayoyi namu guda huɗu shine: Lima katamta hadha sirr kull hadhihi almudda ma'a 'izami bala'ika wa shiddati hajatika ila kashfi?
Na'am Sheikh.
Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu: lima ramaita bi atba'ika fi khuduni qaumin makaru bika hadha almakr wa zaharta limadhhabihim munasiran wa li'aqidatihim musahhihan wa ilayha da'iyan hayataka qabla as-sijn? Tambaya ta biyu kenan. Sai tambaya ta uku: lamma aradu alayka al-khiyanata li baladik wa arafta su'a qasdihim li baladik, hal ablaghta al-jihat al-mas'ula aw innama iktafaita bi amrihim an yukallifu biha ghayrak? Tambaya ta huɗu: idza lam tubligh ahadan lamma raja'ta min indihim, lima lam tadhhar alayka malamihul inkar bal amaratul qabul wal inqiyad ma'a nashidil wala'i wal istislam? To waɗannan tambayoyi guda huɗu su ne nake so 'yan kogo su rubuta, sai su aike wa sarkin 'yan kogo wanda yake Kuje, sai ya bana amsa mai gamsarwa akan waɗannan tambayoyi guda huɗu. To komai zai bayyana insha Allah ƙarƙashin amsoshinsa.
Nan tambayoyi gaskiya ne. To yan kogo kun ji, yan ko ce yan kogon halaka, ya kamata ku yi gaggawar rubuta wannan tambayoyi da Shek yayi a turawa Malam Audu ya taimaka ya bamu waɗannan amsoshi, daga nan kuma sai a ɗora a ci gaba da bayani.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, malam, muna jinka. Da wa muke magana a gurguje?
Ya Sheikh, kana magana da Muhammad ne daga Gombe.
Malam Muhammad daga Gombe, bismillah.
Wato ni abu
Eh, muna jinka.
Wato abin da na fahimta a game da wannan magana ta Abdul Jabbar shine ba tabbas maganar kwangila ce ya karɓo. But amma sai aka samu rashin sa'a. Ya fara yada ainihin kwangilan. Kuma sai aka kure shi.
Na gane.
Sai aka kai shi ainihin gidan.
Ya karɓo kwangila, ya zo ya fara yaɗa ta, kuma abu bai je ko ina ba.
Ya jira, ya jira, yana lissafin su waɗanda suka bashi kwangila. Ainihin za su fidda shi.
Za su fidda shi, eh, ba su yi komai ba.
Yawwa, so shine yana lissafin su za su zo su fidda shi. Wataƙila sai ya fahimci cewa wa'ancan fa yanzu sun fita, yawwa, eh, sun fita daga Sun fita daga lissafin su, sun bar shi, sun share shi.
harkarsa. Sun share shi. Kaga su da suka bashi kwangila kamata ce su tsaya su bibiya su ga sun fito da shi.
Shine yake bari ya fito ya fasa koyi.
Ya fasa kwan wannan abin nan kuma, amma ya fasa kwan ya nuna cewa shi ba mai laifi ba ne, shi bai karɓi kwangilar ba.
Yawwa, so a ainihin wajen fasa koyi kuma shi ne yake ƙoƙarin
ya wanke kansa. Wato ya fasa kwan ta yanda shi kwan ba zai ɓata shi ba. Eh, ya fasa kwai ta yanda su kawai zai tona wa asiri, shi kuma ya wanke kansa. Eh. To kaga ai in haka ne, ai rashin wayansa ya tabbata.
To amma kuma shi din ma Da dama har ya fara.
Ka san wani abu? Kana ji, Malam Muhammad?
Ya makara saboda har ya fara yaɗa da'awar nasu.
Shine na gaya maka, ka san wani abu?
Gaskiya.
Shine da Abdul Jabbar yana da wayo.
Eh, na'am, ya Sheikh.
Da Abdul Jabbar yana da wayo, da bai kamata ya kawo wannan maganar ba kwata-kwata.
Na'am ya Sheikh, ina jin ka.
Da Abdul Jabbar yana da wayo, da bai kamata ya kawo wannan maganar ba kwata-kwata, da bai kamata ya kawo ta ba. Kawai ya bar magana akan abin da aka sani cewa ya zo ya yi maganganu, ya ce akwai su a Bukhari da Muslim, malamai sun titsiye shi, ya kasa nuna wurin. Idan wannan shine case ɗinsa a Najeriya, to akwai sauƙi kuma akwai haske-haske. In dai a Najeriya ne aka ce wannan shine laifinka, to irin wannan laifin nan gaba za a iya sarayar da shi, a sake shi ya kama hanya. Amma wannan kwan da ya je ya fasa cewa akwai wata yarjejeniya, akwai wata ƙullalliya tsakaninsa da wata ƙasa daga waje, akwai yarjejeniyar cin amanar ƙasarsa Najeriya. Wannan kwan da ya je ya fasa, to wannan ya fi komai haɗari, ya sake wato ta'aƙidin wannan shari'a tasa, ya sake jefa kansa cikin matsalar da da babu ita. Saboda a Najeriya a ce kawai ka yi wa Bukhari da Muslim ƙarya. A Najeriya kawai a ce laifinka shine ka yi ƙarya, ka ce akwai kaza da kaza, ka yi suka ga addinin Musulunci ko ga annabin Musulunci, wannan ba laifi ba ne babba a Najeriya. A Najeriyance wannan ba wani abu ne mai haɗari ba. Nan gaba wasu 'yan siyasa suka zo za su iya sallamar ka.
Haka ne sosai ma.
To amma wannan kwan da ya je ya fasa, to ai jami'an tsaro ba mahaukata ba ne. Ya za a yi ka fasa kwai kai gaba ɗaya ba laifinka a cikin kwan kwata-kwata?
To ai ya makara ya Sheikh, ya makara, yanzu kawai yana neman exit ne, kuma bai san exit ɗin da yake neman ba, ya ƙara jefa
Ya jefa kansa cikin bala'i. Da ya bar case ɗinsa cewa iya wancan case ɗin da aka sani ne, 'yan maja ne, malaman maja ne suka sa aka ɗaure shi, da shi kenan. Amma yanzu wannan ya je ya faso case babba. Ni kuma abin da nake gani uzurinsa, kana ji, ka san me uzurinsa?
A'a.
Uzurinsa shine gaskiya ya ci ubansa ne sosai, ya sha wuya.
Ai ya galabaita.
Ka gane, ya ci ubansa yadda ya kamata, shekara 5, shekara 5 yana ɗaure. To don haka tunani ne zai ta yi, tunanin safe daban, na rana daban, na yamma daban.
Tabbas wannan.
To a ƙarshe shine zai je ya zaɓi ita wannan gurguwar shawara
Wanda
da gurguwar fahimta wacce ya ƙara haƙa wa kansa rami kusan gaba 100, wata rijiyar yanzu. Yana cikin rijiya ya ƙara haƙa wata rijiyar ya ƙara faɗawa. Ka gane?
Subhanallah.
Kana cikin rijiya baka fita ba, kana iya hango waje, kawai sai ka haƙa wa kanka wata rijiyar a ciki gaba 150.
Subhanallah.
To wannan shine misalin Abdul Jabbar. In kana neman misalin sa, to ba shi da misali da ya kai wannan. Na rijiya, na rijiya ya sake haƙa wata rijiyar ya ƙara faɗawa.
In ka lura yanzu ai case ɗin nashin har ya fara sanyi sanyi. To amma yanzu wannan maganan da yayin zai ƙara zafafa case kuma
To ai an gama wancan case ɗin ma, mu yanzu ai ya sauka da mu daga wancan case ɗin. Yanzu ya sallami malaman maja.
Eh, wannan
Ya sallami kowa fa, duk wanda yake da alaka da wancan case ɗin nasa na da, ya sallami Bukhari, ya sallami Muslim.
Shikenan.
Ya sallami malaman maja. Yanzu magana ce gagaruma ya je ya ɗauko ta mai haɗarin gaske, magana tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Iran, da cewa ƙasar Iran ta taɓa yunƙurin shirya gadar zare da ha'intar wannan ƙasa ta Najeriya, ko tana da manufar ha'intar Najeriya da samar da 'yan daba da za su wato ta da ƙayar baya don yin tawaye ga ƙasar Najeriya.
Wato har ga
To kaga wannan kaga ya je ya ɓaro wa kansa, ya zunguro wa kansa sama da kara.
Tabbas wannan magana ce da za ta iya haddasa yaƙi.
A'a, to ai shine na faɗa, na taɓa faɗin wannan maganar. Na ce ba a taɓa yin yunƙurin fitar da Abdul Jabbar ba, sai wannan yunƙurin ya zama wani sasari ne aka ƙara buga masa. Na taɓa faɗa ko ban taɓa faɗa ba?
Tabbas, tabbas muna bibiyan ka.
Na taɓa faɗa, jama'a shaida ne. Duk ran da aka ce a haɗu a yi wani yunƙuri, ya za a yi a sama wa masa mafita, sai ka ga wannan yunƙurin shine wani sasari da aka ƙara buga masa. Kullum aka yi yunƙurin a ƙwato shi, sai ka ga rami ne aka ƙara haƙawa ya ƙara ƙasa. To yanzu dai rami mafi girma, rami alhakin sahabbai ne, man adani waliyan. Yanzu rami mafi girma da ya jefa kansa shine wannan ramin na ƙarshe. Ba wani rami kuma da zai iya jefa kansa sama da wannan. Ya jefa kansa cikin rami mai haɗarin gaske, kuma yana tunanin wai hanya ce ta mafita. To haka Allah yake yi. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la yu'minun ko ala qulubil kafirin. Haka Allah ta'ala yake kifar da zukatan miyagun mutane, makiyan Allah, makiyan addinin musulunci, makiyan sahabbai. Haka Allah yake kifar da zukatansu. Za su tafi suna ƙoƙarin amfanar kansu, sai su cutar da kansu. To Allah ta'ala ya datar da mu. Muna godiya malam, muna godiya sosai. Barakallahu fikum. To wannan kira shine kira na ƙarshe da za mu ɗaga. Jama'a, da Allah ayi haƙuri, wanda yayi yunƙurin kira bai samu ba, da Allah yayi haƙuri nan.